Alhaji ka daɗe, abin da ya ƙara mini jin daɗi a cikin wannan takobi da aka ci. Ni da kaina ni yi magana da Zakiru. Ya nuna mini shi wallahi ko Nura shi ba shi ko shi ba Nura. Shi ya ce tun da ya ƙare kokowa jihar Tawa ba a sa shi kuma ba cikin garin Tawa. Shi ya ce shi na accin takobi ne. Fi sabilillahi ya ce ne. Saboda haka ya ce da ya ji wurin kokowa ya ji alamun kamar Nura shi da kanshi yana son takobi, shi da kai ne ya ce ya kai gwiwa hannu ne ga ƙasa, saboda ya san dai ba su tahiya jayayya wasu jihohi su gani. Saboda haka yayi ya ƙare, ya ce shi bai da wani baƙin ciki. Kuma na shaidi wa tun da baki na da ni ya gaya mai haka. Saboda haka ka ƙara kira bisa ga jama'a su iya sanin haka, Alhaji.
To jama'a dai sun gani.
Haka.
Wanga abu ga daddai na gare mu 'yan kokowa.
Gaskiya na.
Eh, tun ma kokowa wallahi wallahi Salma ya taɓa bani kayi zabuwa zabuwar ya mai.
Haka.
Dunkulen magi an kai gardamar zabuwar su da Salma.
Haka.
Ya ce maraɗa a bar kokowar ta haka nan dai, sun ka ce sun kiya. Ya ce ko abin nan da na gudu sai kun gane.
Haka.
Gobe ta ya ɗauko kayi in ka tunani maro tare da kai an kai.
Haka.
Na kamo shi ni jawo shi ni mai burot. Ya ce to abin da naka so gare ka kai ma gobe ka kashe min kantu bisa ga bakin cikin da maraɗa sun kai mai wannan ya mai na an kai shi.
Gaskiya.
Abu na tun dauri. Bale takobi Allah ya kashi mu dai jiha cikin jihar mu Allah ya kashi.
Haka.
Kuma Allah ya ba mu shi, sai mu ce mun gode.
Gaskiya.
Kuma Allah ya ƙara mana.
Haka shi.
Kuma mutane a godiya ga mutanen jiha masu hannu da shuni da sun kama don suna akokowa.
A suna akokowa.
Da sun ka kama, Allah ya sa kuma Allah ya kama muna.
Haka.
Yau ga mu cikin rana mai farin ciki bakin biron gwamna, har ga shi Lura ya ba shi takobi. Sai mu ce mun gode ma Allah da ba mu kuma ba cikin garinmu.
Gaskiya ne.
Kuma in ka diba ha gani yara irin ƙoƙarin da sun kai tun tale-tale tun da dai an kaga haka. A ce kowace jiha 9 da 1, inda an kai shal, inda an kai 2 da 8.
Abin ya fara komowa.
Awo kenan abin ya fara komawa. Abin da maka roƙo gare su samari su ƙara hanzari na baɗi in ya na bana sai kaga mun samu kurome katirin Hassan keb kai mu a tamaha ga Allah ya Allah ya kama mana.
Alhaji ka daɗe, ka san mun ɗan huskanci wani abu kwanakin baya ko shekarun baya za a ca kamar ɗibgege irin nan ya ɗan ƙare mana yalla ni ce ko saboda armen kurhoya na da muka yi ɗan iri ya zane mana 'yan ƙanana a ya awakin bene ko ƙaƙana.
To ai ka gani dai ko yanzu daga jihohin gaba mai ɗan kokowa irin namu.
Gaskiya.
Tunda akwai yara matasa sun taso. Eh, ne a ganin yaran nan fa kunnan doki na za a taya su da su lura da nan zuwa baki. Zakiru da lura su a gaba su a baya.
Gaskiya na.
Su a cikin niyya don mun na zaman kwana 32.
Haka.
Eh, ko gashi ke tare da su.
Haka nan.
Na ga gumuzun da aka.
Ka san kai Alhaji da na zo Hilinge sai na ga maza sakwa-sakwa, ni ce ko iri namu na duk ya koma can wai.
A to ka san Sun yi ta arme arme wajen ya mai su a yi wajen Hilinge da su.
Hilinge. Eh, ƙwarai.
Ai da ma ba kuro in ka Ai mai kauri ba a samun mai tsayi.
Gaskiya na.
A mace ta ga dogon waya.
Gaskiya.
Saboda mugun kai ba kuro waya.
Haka nan.
Masu dan burga bi.
Akwai ƙarin bayani shi wanga irin daɗi da muke ciki na yare yanzu ga jiha ta zai ita ta farko ga takubba, kuma na ita a farko da fara kokowa. Sannan mutunan gabi da suka rage ba a taɓa samun jihar da an kai kokowa ba mutum biyu su rage tun fara kokowa sai ho yanzu ga kenan akwai murna da ya kamata a ƙara ma 'yan jiha bisa ga bayani, Alhaji Muhammadu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan abin da zamu faɗi dai mai farin ciki tunda abu ya tsaro gare mu.
Akwai ƙarin bayani da za ka yi bisa ga wannan farin ciki na wannan takobi da aka samu a nan jihar Tawa? Akwai ƙarin bayanin da za ka yi?
Sosai da sosai.
Eh, bismillah.
Masha Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin kai. Yau muna cikin farin ciki wanda bai musalamtuwa. Saboda mi? Saboda gurin muna mano yau a ce takobi ya tsaya ga jihar Tawa. Kuma masha Allah ga mu riƙe da shi, takobi ya tsaya jihar Tawa, wannan babban farin cikin mu ne. Ubangiji Allah sarkin sarauta ya gwada muna baɗi kuma takobin ga ya dawo cikin jihar Tawa daga idan Allah. Insha Allah maza su yi ƙoƙari, Allah ya kama musu. Ubangiji Allah shi ma wannan jagora gwamna na jihar Tawa albarka, domin ya nuna kishin Adar.
Dukkanin wani abu da za a yi cikin Adar, Colonel Major Musa ya nuna kishi, ya nuna shi dan kishi na, ya nuna shi dan babban gida na.
bugu da ƙari.
Hakan gana aksan dan babban gida, insha Allah. Hada wasalam.
Ya yi.